Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 21 mun sai ne inda Sa'ad ke cewa ma Malama Aisha da ni za mu tafi domin su ma sun kasance 'yan uwana ne. Ni ne naku Ibrahim Abbas.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi.
Fatima ta zo ta zauna kusa da mamanta, ta ɗaura hannunta akan cinyanta da kanta a kirjinta, ta ce, "Mama, tunda na gane ke ne mamana wadda ta haife ni, sai na ji kamar ban taɓa shan wahala ba. Ai sai na gode wa Allah wanda ya haɗa ni da ke tun da wuri. In babu da zan zama kamar su Farida da mamanta. Kika riƙe ni da hannu biyu, kika biya min bukatata lokacin da rayuwata za ta iya shiga wani hali wanda ba zan iya kwatanta ba. Sai godiya." Malama Aisha ta ce, "Zan tafi gobe, sai ku yi shiri sai mu tafi." Sa'ad da Fatima suka raka ta. Yazid ya bi ta Gombe. Kafin ya je matarsa ta tafi zuwa gida. Ya same ta a gida, zuwan shi ta karɓe shi, ta gaishe da shi, ta gan shi jikinsa ba a sake ba, amma ta ya karɓi gaisuwanta ba kamar yadda ya saba ba. Suka shiga falo, sai ta tambaye shi, "Mai gida, me ya faru, ko baka yi sa'a ba ne?" Ya ce, "Ban yi sa'a ba kuma na yi sa'a." "Ban gane ba." "Abokina Sa'ad ya yi sa'a har aka ba shi gida Abuja. Satin gaba za mu je mu taya shi murnan samun aikin. Ke kuma sai ki dinga taya ni da addu'a Allah ya ba mu sa'a." Ta ce, "Alhamdulillah, tunda Sa'ad ya samu, na san Fatima za ta iya samun kwanciyar hankali, domin kullum tana tunanin yadda suka zauna da su Farida. Ai matan da ta biya mata jami'a ita ne asalin mamanta." Ta matso kusa da shi ta ce, "Haba, kar ka yi min karya kuma baka saba ba." "Wallahi da gaskiya ne," Yazid ya ce tare da gyara zamansa. "Bari in faɗa miki yadda aka yi. Malama Aisha ta gane ta ne tun lokacin da tana shan wahala a gidan Alhaji Sule. Ba ta faɗa mata kanta ba don matan Alhaji za ta iya yi mata wani abu idan ta gane ita ne mamanta. Ita asali a jihar Borno aka haife ta, ɓarayi ne sun zo sun kashe babanta lokacin tana 'yar shekara 2.5, sai mamanta ta gudu ba tare da ta san inda 'yarta take ba, shine ta zo ta ganta a wurin Alhaji Sule." Hawaye na zuba daga idanuwanta ta ce, "Bari in kira ta ta waya." "Sai dai ki kira shi Sa'ad ki gaishe da shi da samun aikin da ya yi." Sa'ad ya ji wayansa na ringing. Fatima ta tambaye sa, "Wa ke kiranka?" Yazid ne ya amsa mata tare da ɗauka wayan. Sai ya ji muryan Madina, ya ce, "Hajiya, ya aka yi? Ina mai gida?" Madina ta ce, "Na farko ya abokiyata? Tana lafiya, tana jinki ma. Na kira ka ne in taya ka murnan samun aikin da ka yi. Allah taya ka riko. Don Fatima ne ya sa ma na kira ka." "Ni fa?" Sa'ad ya ce. Ta ce, "Ai duk abin da namiji na yi, ai don mace ne, saboda haka ka gaishe min da ita." Sa'ad ya ba wa Fatima wayan. "Madina, ya kike?" "Ina lafiya ƙawata." Fatima ta ce, "Don Allah ki san yadda za ki bi da Yazid namu kuma ki ba shi haƙuri, duk da yake dai na san bawan Allah ne wadda ya san ya kamata. Gaskiya ban ji daɗi da yadda bai samu aiki ba, amma ki ringa addu'a, insha Allahu nashi na zuwa. Za ku zo bikinmu ko?" "Eh, haba, ai idan ba mu zo ba ba za a yi ba. Sai kun zo. Na gode." Madina ta ba wa Yazid wayan, sannan ta cire musu abinci, suka wanke hannu suka fara ci. Malama Aisha ta zo ta faɗa wa Alhaji Sule yadda mijin Fatima ya samu aiki da ma'aikatan drugs. Alhaji Sule ya ji daɗi da labarin.
Kai harbi na. Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin so.
Zubairu da Sadiq suna shirin zuwa gida don su gaishe da mutane da kuma su nuna wa mutane Sadiq ya saya mota. Isowansu sai gidan sarki, suna zuwa kamar wani shugaban jiha ne ke zuwa.
Da motoci. Sarki ya ɗauka gwamnan jihar Adamawa ne ya zo ya gaishe shi. Motoci farare tal da glass bakake. Sanda motan ya saya na dakikoki 30 kafin Sadiq ya fito. Sarki kuma suka gan wani da babban kaya ya fito, sai suka fito ƙofar gidansa tare da mukarrabansa. Sadiq ya sanya babban kaya da hula da tabaru a fiskansa, duka kayan jikinsa sama da ƙasa farare ne. Ya tako a hankali zuwa gaban sarki ya ce, "Ranka daɗe, rayuwa kenan." Sai ya cire hulansa kamin sarki ya gane shi. Kowa mamaki suke yi, shi kuma sarki murmushi yake yi. Sannan Zubairu ya fito shi ma daga mota da suka sanya iri ɗaya, shi ma ya taka a hankali zuwa gaban sarki, suka gaisa da sarki sosai. Sadiq ya ce, "Ranka daɗe, ya kaga arziki, rayuwa ce, wannan duk motoci na ne, saura suna Lagos, duk waɗannan yaran aiki na ne." Sarki ya murmushi ya ce, "Ya yi kyau." Waziri sarki bai yarda da motan da suka zo da shi ba, sai kallonsu yake yi. Zubairu ya ce, "Ranka daɗe, dama gaisuwa ne mun zo mu yi maka da kuma muna neman izini buɗe asibiti a wannan garin." Sarki ya ce, "To, fili kam akwai, sai gobe, don kun san yanzu yamma ya yi." "Ba komai ranka daɗe, sai goben." Sadiq ya cire kuɗi mai yawa sannan ya raba musu. Sai suka shiga mota suka tafi. Waziri ya ce, "Ranka daɗe, anya waɗannan yara ina suka samu wannan kuɗin, anya ba sata suke yi ba?" Sarki ya tambaye sa, "Ka karɓa kuɗin da suka raba?" Ya ce, "Eh, na karɓa." "Me yasa baka ki karɓa ba idan sata suke yi?" Zubairu da Sadiq suna zagayawa cikin Gaya da motocinsu. Har yanzu Sadiq bai cire son Maryam a zuciyarsa ba. Ya je ƙofar gidansu sai ya ga mota mai tsada irin nasa. Ya yi sallama, Maryam ta amsa ta fito, ta ga Sadiq da manyan kaya, sannan ya fito a cikin mota mai tsada irin nata. Ta matso kusa da shi ta ce, "Sannu da zuwa." Ya dubi Maryam ya yi mamaki yadda Maryam ta sanja. Ya gera zamansa a kan mota ya ɗaura ɗayan kafansa a kan wani, ba tare da ya amsa gaisuwanta ba. Ya ce, "Ya kika gani?" Ya ce, "Ya kika gani, na sanja ko? Ya kamata mu koma soyayyarmu tunda Allah ya ban abin duniya." Sai ta yi dariya ta ce, "Hmm." Abun ya ba shi mamaki yadda Maryam ba ta kula shi ba, kuma ya zo da mota har ma da mutanen, har ma da masu gadinsa. Ya ce, "Haba Maryam, me kike dariya?" Maryam bata ce komai ba, sai kallon shi take yi. Ya tashi tsaye yana duban jikinsa kamin ya gane tana kallon shi. Ya kara da cewa, "Har yanzu baki ce komai ba. Me kake so in ce maka?"
Wayyo ƙauna.
Kalar ki fa ta burge ni.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 23.
So dacewa.
Shigar ki fa ta ɗaɗa ni.
A